أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hassadar 'yan ɗariƙa ga malaman sunna ba wani abu ba ne wanda yake baƙo, abu ne wanda yake tun daga lokacin da da'awar Ahlus Sunna wal Jama'a ta fara ƙarfi a ƙasar mu Najeriya a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, aka samu ƙiyayya da adawa tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Ahlus Sunna. Sheikh Ja'far Mahmud Adam da Sheikh Awwal Albani Zaria ɗaya ne daga cikin zaratan malamai waɗanda suka zage dantse suka tsaya wajen karantar da aƙidun Ahlus Sunna wal Jama'a tare da yaƙar aƙidun biɗa da raddi ga waɗanda suka saɓa wa hanya madaidaiciya. Tun suna raye sun haɗu da jafa'i da ƙiyayya da baƙin jini a wajen waɗanda suka saɓa musu, musamman mabiya ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya. Mafi tsananin nuna ƙiyayya ga waɗannan gaggan malamai su ne malaman Tijjaniya da malaman ɗariƙa, su ma ba duka daga ciki ba. Sun haɗu da ƙalubale, sun haɗu da ƙazafi. Daga cikinsu ma akwai wanda aka yi ƙara fadar mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a wancan lokacin akan mas'alar Ar-Rahmanu alal arshi stawa, aka yi ƙararsa cewa wai ya ce Allah yana sama. Daga cikinsu akwai wanda aka yi wa ƙazafi, aka kama aka ɗaure, wato Sheikh Awwal Albani. Wanda aka kai fadar mai martaba sanannen abu ne, shine Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Wannan bai sa sun ja da baya ba, bai sa sun juya baya ba, bai sa gwiwarsu ta yi sanyi wajen isar da saƙon Ubangiji tare da raya aƙida lafiyayya ba. Kwanci tashi, kowane mai rai mamaci ne, domin tun daga lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya fito da Annabi Adam daga gidan aljanna, ya gaya masa shi da matarsa: "Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Kuna da wani ɗan matabbaci da wani ɗan jin daɗi a wannan duniya zuwa wani ɗan lokaci. Tun daga nan Annabi Adam ya san cewa rayuwarsa ba mai dawama bace a wannan ban ƙasa ɗin. Tun daga nan mutuwa ta ta wakana tsakankanin zuriyarsa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗauki ran Annabi Adam, ya aiko annabawa da manzanni daga cikin jikokinsa, kuma gaba ɗaya sun wuce sun tafi. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa game da Annabi Muhammad: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, ila akhir al-aya." Allah ya ce Annabi Muhammadu bai zama yadda kuke zato ba, face manzo ne. Manzanni da yawa sun mutu gabaninsa, sun shuɗe. In ya mutu ko aka kashe shi, sai ku juya baya ku daina addini? Ba za ku daina addini ba. Ku jajirce, ku tsaya, ku isar da saƙon Allah har kuma ajalinku ya zo muku. Haka ce ta faru ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Yana tsakiyar da'awa, yana tsakiyar yaƙar ƙungiyoyi wanda suka saɓa wa kitabu wa sunna. Maƙiya addinin Musulunci, maƙiya zaman lafiya suka zo suka ɗirka masa bindiga, suka yi masa kisan gilla. A lokacin da aka yi jana'izar Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Sheikh Awwal Albani Zaria rahimahullahu ta'ala ya yi maganganu masu kaushi, ya faɗi waɗanda ake tuhuma a wannan lokaci, daga cikinsu ɓangaren Tijjaniya, ɓangaren Ƙadiriya, sai kuma ita kanta gwamnatin Najeriya, sai kuma 'yan ta'addar Boko Haram, sannan uwa uba ƙasar Amurka kan uwar gami. Sheikh Awwal Albani ya yi lakcoci da huɗubobi masu ratsa zuciya akan waye kashe Sheikh Ja'far. Sai dai Allah Subhanahu wata'ala bai rubutawa kowa wanzuwa ba. Irin yadda Sheikh Ja'far ya shahada, haka lokaci ya zo Sheikh Awwal Albani ya gama wata lakca mai zafi, ko kuma ya gama karatun Sahihul Bukhari, ya fito yana tare da matarsa da ɗansa, 'yan ta'adda suka tare su suka yi musu kisan gilla inda suka samu shahada. Tun daga mutuwar waɗannan malamai, Sheikh Ja'far, Sheikh Awwal Albani, har zuwa yau al'ummar musulmi ba su daina zubar musu da hawaye ba, domin an yi asara mai girma. Wasu manyan imamai mujaddidai waɗanda suke ɗauke da tutar sunna su aka kar ƙasa, kamar yadda aka kai sahabbai maɗauka addinin Musulunci ƙasa a filin daga. Kar ku manta da abin da ya faru na shahadar Ja'far ibn Abi Talib, ɗan uwan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a yaƙin Mu'ta, ko shi ko waninsa. Haka shahadar wasu daga cikinsu, Zaid bin Haritha, shahadar manya-manya ne daga cikin gaggan sahabai. Ku tuna da yaƙin Badar, abin da ya faru ga Sayyidina Hamza da abubuwan da suka faru a da yawa dai daga cikin sahabbai waɗanda suke taimakon addinin Musulunci. Kada an kashe Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa fi salah. An kashe Uthman bin Affan Mahsuran khabiran fi baitihi. An kashe Sayyidina Uthman kisan gilla, an kashe shi a ainihin wato ko kisa na wulakanci, aka sarewa matarsa hannu. Sayyidina Ali bin Abi Talib yana kiran sallah aka kashe shi. Kenan kashe ma'abota gaskiya masu raya addinin Allah ba bakon abu ba ne. Har izuwa yau hankalin al'umma bai kwanta ba, ko ina ka je karatuttukan su ake ji, kuma ana jimamin mutuwarsu. Allah ka ji kansu, kai musu rahama. Sai dai ka sani babu wani matsayi mai ɗauke da tutar gaskiya face ka samu Allah ya sanya masa maki wanda yake ci masa sabula, wanda yake masa ƙazafi, yana raye koko yana mace. Duk da waɗannan bayan Allah sun yi shahada sun bar duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, da maki da masoyi sun haɗa kan cewa mutanen kirki ne da suka yi shahada. Amma kuma akwai wasu latattu ɓata gari da ba su daina zakarta su ba, a bayan mutuwa suna zagin su. Akwai wani mutum da aka yi mai suna Mai Guduma, wanda yake ɗora Alƙur'ani aka yana rantsuwa da Allah wai idan 'yan Izala ba a wuta suke ba, Allah ya rugurugu da shi. To ƙarshen al'amari dai ba ta yi kyau ba. To tarihi shi ke maimaita kansa, sai ga wani wawa, wani jahili maras ilimi ya fito, shi ma yana ɗora Ƙur'ani aka yana cewa lalle lalle ne Jawharatul Kamal gaskiya ce. Yana rantsuwa in ba gaskiya ba ce Allah ya masa kaza. Yana rantsa-rantse in dai Ja'far da ainihin wato ko Malam Albani mutuwar shahada suka yi, Allah ya tattarwatsa shi, Allah ya masa kaza. Maganganu dai na rashin kan gado. To ya manta cewa yana koyi ne da kafiran Qurayshawa. Bari mu saurari karatun maganar wannan shaƙi, sannan mu ta'aliki akai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan Izala, ku duba da kyau. Qur'ani na dan ka kuce balanguna. Yawwa. Na ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Na rance da Alqur'anin da saman kai na ɗariƙar Tijjaniya Annabi Muhammad ya bashi Tijjani ita. Allah ya yarda da ɗariƙar Tijjaniya. Annabi Muhammad ya yarda da ɗariƙar Tijjaniya. Allah in ƙarya ni kai, Allah ka walakanta ni, ka tona min asiri Allah. Kuma Allah in na yi gaskiya ka ƙara min ƙarfin gwiwa in murƙushe makiya manzan Allah. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi wazifa da muke da zikiri, wallahi manzan Allah ba shi Tijjani ce mu dinga yin wazifa. Wallahi tallahi kuma ya an karanta Jawharatul Kamal ƙafa bakwai, wallahi duk wanda Allah ya yarda da shi mai imani na Allah yana nuna mai manzan Allah a wurin. In ka ce manzan Allah nawa shi, to rana nawa take? Annabi Muhammad ya yi rana wurin Allah. Kuma wallahi tallahi duk mai cewa wai manzan Allah ya mutu, wallahi uban shi na ya mutu, Annabi Muhammad yana na raye, amma Annabi Muhammad raye yana. Allah ya ce me aka ce musu waɗanda sun kai shahada ba su mutu ba bale Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya yi ƙarhin su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk mai imani an karanta Jawharatul Kamal ƙafa bakwai, wallahi yana ganin manzan Allah. Sai dai in baka da imani, Allah bai yarda da kai ba za ka gani ba. Wallahi tallahi wanda ya ce ƙarya na, in ya isa shi hito shi ɗauki Qur'ani kamar yadda ne Allah shi rance. Wallahi tallahi Allah in na yi ƙarya ka tona min asiri cikin daren ka hallakar da ni, Allah ka bar ni rayi. In na yi gaskiya Allah ana ganin manzan Allah, Allah ka yarda ana ganin manzan Allah, Allah ka ƙara min lahiya da ƙarfin gwiwa in murƙushe in take wuya maƙiya Annabi Muhammadu. Kuma wallahi tallahi Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana tare da manzan Allah kamar haka. Allah in na yi ƙarya ka tona min asiri. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana tare da Annabi Muhammadu. Amma haka wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da Lawal Mai Guduma radiyallahu anhu wallahi suna tare da Annabi Muhammadu. Wanda ya ce ƙarya na shi ta shi ɗauki Qur'ani shi dora shi ce ƙarya ne. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Abubakar Gumi, Jahoru, Albanin Zaria, duk wallahi ba su shahada ba, duk sun mutu yan hotana. Wallahi tallahi Allah in na yi ƙarya kakka bari yau in kwana ina rayi. In na yi gaskiya Allah ka ƙara min lahiya da ƙarfin gwiwa in taka wuyan makiya Annabi Muhammadu. Yan Izala, ku hito ku rance ku ce wazifa da muke yi ba a ganin Annabi Muhammadu. In kun aihu ga uwayenku, in ba ku aihu ga uwayenku ba, ku tai ku ba mutane wuri. In ka ce Annabi Muhammadu ya mutu, ubanka na ya mutu, manzan Allah yana nan raye. Ka shi da kyau.
Duk wanda ya saurari wannan bayani ya san cewa magana ce daga wanda ba shi da hujja, ba shi da dalili. Ai kamata ya yi duk abin da mutum zai faɗa ba wai ya ce haka ba, ya kawo hujjar da take rushe. Yanzu da ya ce Jawharatul Kamal, abin da ya kamata ya kawo hujjar da take tabbatar da cewa wannan Jawharatul Kamal din addini ne. Ba shi da hujja a Qur'ani, ba shi da ita a sunna.
Yayin da ba shi da hujja, sai yake sanya wancan sharaɗi na rantsuwa. Haka kuma cewarsa suna wuta, ba su yi shahada ba, bai iya kawo wani nassi ko aya ba da take nuni da sun aikata wani abu da ya cancanta su shiga wuta. Shin wahayi Allah ya masa? Ya leƙa ya sano gaibu ne? Ba komai ba ne sai dan irin tarbiyyar da aka musu kenan. Haka dama kafiran farko suka gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da waninsu ya zo ya ga Alƙur'ani a rubuce, ya karanta ya tabbata Ƙur'ani ne, sai ce: "Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim." Ya Allah, in dai wannan Ƙur'anin shine gaskiya daga wajenka, Allah kai mana ruwan duwar watsu daga sama ko ka zo mana da azaba mai radadi. Kaga babu bambanci da wannan da wancan. Maimakon ya ce Allah in gaskiya ne Allah ka shirya, sai ya ce Allah ya masa ruwan duwatsu daga sama ko a zo masa da azaba mai raɗaɗi. To haka ce ta faru ga wannan mujrimin mai wannan rantsa-rantsi. In dai yan izala ba yan wuta ba ne, Allah ya masa ruguru. Wannan ai jahilci ne. Abin da ya kamata kai wannan akai ai ba abin da ya shafi addini ba ne. Magana ce yanzu ta dalili, ta hujja, ka kawo dalilai. To tunda baka da su, ka haƙura man, ka bar masu ilimin cikin ku su fito su yi magana. Halƙoƙi sun gabata, karatuttuka sun gabata akan aƙidun Tijjaniya. Jawharatul Kamal wani zikiri ne da su 'yan Tijjaniya a wajensu ya fi zikirin duk da aka taɓa yi wa Allah a ban ƙasa, duk wani tasbihi, duk wata ibada tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama, da sallah da azumi da zakka, duk wani da'a da aka yi wa Allah, Jawharatul Kamal in kai ɗaya ya fi wannan so dubu nawa. To ya za a yi wanda yake Jawharatul Kamal ya maka sallah? Ya gama aiki a wajen su fa. To shi yasa mutanen an ruɗe su, an dilmiyar da su. Mutanen da suke da aƙidar komai Allah ne, mutanen da suke cewa Salatul Fatih karanta kafa ɗaya daidai yake da sauke Alƙur'ani sau 6,000, mutanen da suke mai da malamansu kamar annabawa. Kwanan nan kuna gani a shafin Sarki Zaki, ɗan Tijjaniyar da ya fito yana cewa lallai lallai ne cikin waliya akwai waliyan da sun fi annabawa daraja. Ba kunya ba tsoron Allah. Wali ya ba fa ba annabi ba ne, amma ya ɗara annabi a wajensa. Yana ƙoƙarin ya kare aƙidarsa ta cewa Shehu Tijjani yana sama da sahabbai, yana sama da wasu annabawa. Abin da yake so ya tabbatar kenan. Saboda haka wajibi ne dukkan mutumin da yake neman gaskiya ya neme ta a inda take. Duk mutumin da zai nuna maka shehu ba zai nuna maka Allah da manzansa ba, to babu shakka so yake dilmiyar da kai. Shi shehun ya aka yi zama shehu? Menene ya bashi shehintaka? Shin ilimi ne ya bashi shehintaka ko biyayya ga Allah? Idan tarin ilimi ne ya bashi shehintaka, yau ai yi gaggan malamai da suka fi shi gabaninsa. Yana ina aka yi su Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah? Yana ina aka yi al-Imam Malik, al-Imam Ahmad, al-Imam Abu Hanifa? Manyan malamai da aka yi a baya masu tsoron Allah, ta aka yi shehu ya ɗara su daraja har ya ɗaga ya kai daraja annaba? In ilimi ne fa ya bashi wannan shehintaka. Idan kuma tsananin tsoron Allah ne da tsananin ibada, ya kai sai na Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali? Ta aka yi ɗara su ya wuce waɗancan? Ya kai Hassan al-Basri? Ya kai Ata al-Khurasani? Ya kai Suleimanu bin Mihran, wanda aka fi san da Al-Amash, waɗanda aka san su ne da ta'abbudi da zuhudu, irin su abin nan Abu Idris al-Khawlani da dai magaba irin su da yawa daga cikin magabata, waɗanda in ka duba cikin Sifatu Safwa ta Ibn al-Jawzi ya ba da labarin waɗanda suke akhyarun ne daga cikin tabi'ai da 'yan bayansu da sahabbai ma, waɗanda Allah ya zaɓo su, karama ta bayyana a hannunsu, suna da tsananin tsoron Allah. Ta aka shehu ya ɗara su har ya kai wancan matsayi da ake so a daidaita shi da annabawa? Saboda haka muna nasiha ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya da su shiga taitayinsu. Gaskiya tana cikin Kitabu Sunna, duk wanda ya kauce musu ya ɓata. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.